Allah ya sa mu ƙara, in muna kuskure Allah ya sa mu rage. Kamar yadda aka shina yau, babban malaminmu Dr. Ahmad Bamba BUK, Allah ya karɓi ransa a wannan rana ta Juma'a, kuma an yi jana'izarsa ɗazu bayan an yi sallar Juma'a a masallacinsa na Darul Hadith. To wannan rana rana ce da ya kamata mu yi masa addu'a kuma mu roƙi Allah ya saka masa da alheri bisa hidima da yawa addinin Musulunci. Yau 4 kenan ga watan 6 1443, kuma 7 ga watan 1 2022. Kamar yadda ya zo, an haifi Dr. Ahmad Bamba BUK a shekarar 1940, kuma ya rasu a shekara ta 2022, shekara 82 kenan. Waɗannan shekaru na dakta 82, ko da yake wata yakan ce sun faka ko ƙasa da haka, amma dai shine abin da ya zo rasmiyan. Ya yi su ne gaba ɗaya ƙarar da su wajen neman ilimi da ba da ilimi. Wanda suka saba kamar mu da muke yawan zama da shi, in yana gaya maka wahalhalu da tafiye-tafiye da zamansa a Madina da karatu lokacin da yake jawa Hamad Al-Ansari karatu, da kuma zamansa a BUK da haɗuwarsu da Dr. Aminu Din da komawarsa BUK da kafa Darul Hadis, za ka ga gwagwarmaya ce aka shata ta ilimi. Sannan kuma Allah ya azurta shi da haƙurin koyarwa, wanda ya haƙuri ya zauna tsawon shekara 30 ya koyar da Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim da Abu Dawud da Tirmizi da Nisa'i da Ibn Majah. Waɗannan su ake kira kutubu sitta, su ne usulus sunna, duk ya karantar da su. Sannan ko bayan ya gama karantar da su ya shiga Muwaɗɗa Malikin, irin su Sunan na Darimi, da yanzu wanne ake yi, Sharhu Sunna na Bagawi ne ko? To saboda haka kun ga ba abin da za a ce dokta sai dai a yi masa addu'a, Allah ya karɓi waɗannan ayyuka da yayi, Allah kuma ya ba shi gidan aljanna. Kuma alamomi guda uku, duk alamomin da suke nuna cewa lalle ana sa masa ran dacewa. Na farko, haƙurin karantar da sunna da ɗaukan shekaru ana yi. Duk wanda ya san shi bai san shi da ko ba sai haddathana. Me ma'anan haddathana? Ka gani, saboda yawan karanta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ake kiransa haddathana. To kun ga wannan shaida ce mai kyau cewa da hadisin Annabi aka san shi. Sannan na biyu, karantarwar da ya tana nan ta bazu a duniya, ta wuce Najeriya, ta wuce Afirka, da mutane da yawa sun sha mun waya daga ƙasashe su ce da Allah suna son a tura musu kasussuka da CDs na dokta za a dinga sawa a gidajen talabishin da gidajen rediyo da sauransu. Kuma ne masa magana ce duk wanda ya nema a bashi. Shi da kansa ya taɓa sawa, aka bugo da yawa aka kawo min, ne ta rarrabawa mutane masu sha'awar sa karatuttuka a gidajen rediyo da talabishin. To kun ga wannan shine. Sannan na uku, rasuwarsa ranar Juma'a da kuma irin adadin al'umma da suka halarci jana'izarsa daga ko'ina. Ranar Juma'a akwai bisharori da yawa akan wanda ya rasu ranar Juma'a. Sannan kuma ga yawan mahalarta jana'iza, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da mutum 40 suka yi masa sallah duk ba sa shirka, suka ce Allah ka yi gafara, to mutum 40 ɗin nan Allah ba zai ce ku 40 ba kwa shirka ku ce in wa na gafara in ƙi masa, ba ɗabi'ar Allah ba ce. Idan ko mutanen sun haura 100, to na ko ba sharaɗin wannan. In dai mutum 100 kowa ya shiga sau ya yi alwala ya ce Allahumma gafirhu warhamhu, to ba za a rasa mutum ɗaya da Allah zai ji wannan roƙo da ya ba. To kuma balle dubunnan mutane wanda kowa ya gani yadda aka taru bayan an yi sallar Juma'a aka yi masa sallah. To muna fatan Allah ya yafe masa, Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta. Hidima da yawa addini da sunna Allah ya karɓa. Wasu lokuta zan baku wasu kisoshi guda huɗu na haɗuwanmu da shi da wasu abubuwa da suka faru. Za ku ji da yawa a karatu yana yawan ambaton sunana akan wasu abubuwa da suke tasowa. To za ku ji wasu abubuwa masu darussa a ciki masu yawa, musamman a lokacin da wasu ka kai ƙara cewa ya kamata a fitar da dokta daga Najeriya saboda ba ɗan Najeriya ba ne. To za ku ji irin amsoshi da bayanai, wasu ma suna da tsofaffin laccoci na da ne masu yawa akan wannan, har Allah ya sa wannan ya wuce. Da kuma mu na zuwa wajen Tambari Yabo lokacin da wasu suka kai ƙararsa kuma aka so a wulaƙanta shi.
So ya samu labari ya ce lalle a kira wani duk inda nake. Muka je da ni da Dr. Bashir da Malam Abdulwahab da Malam Pakistan da Malam abin nan Mu'azzam Khalid da sauran manyan malamai waɗanda aka je, kuma Allah ya sa aka yi nasara aka kashe wannan maganar. Kuma daga nan Allah ya ƙara masa ɗaukaka, shi kuma wanda ya niyan wulaƙanta shin Allah kuma ya ƙasƙanta shi. To wannan duk ya nuna mana cewa wannan bawan Allah, Allah ya yi masa rahama, ya ji kansa, kurakuran da ya Allah ya yafe masa, ayyukan da ya masu kyau kuma Allah ya karɓa, Allah ya sa yana gidan aljanna. Wani abu ƙwaya ɗaya da zan faɗa shine dalilin mallakan motata ta farko Dr. Ahmad ne. Ta da ba wannan ba. Ina zuwa gurinsa muna gaisa, sai na je a mashin na naɗe ƙafar wando na ɗaya haka, na faɗi ne sai na goge akan gwiwa ta nan. To da na je sai ya ga alamar, sai ya ce lafiya? Sai na ce a'a, na shigo tsakanin mota da mota ne sai wani ya karci babur ɗin nawa sai na faɗi, shine sai kafata ta goge. Sai ce san bai kamata ka dinga hawa babur ba, bai kamata ba. Ya ce ka jira ni nan da sati mai zuwa za mu yi magana. Sai ya kirawo Alhaji Yusuf Fantiya, sai ce muna so za mu saiwa Malam Daurawa mota, ka ba da gudunmuwarka. Ya kira wani, ya kira wajen mutum huɗu ko biyar. Sai da aka haɗa kuɗin sai kirawo maƙoci na Alhaji Suleiman, ya ce masa to akwai magana da muka yi za a siyo Malam Daurawa mota, ku zo karɓi kuɗin aje a siyo. Ita ce mota ta farko da na fara mallaka, wata Toyota Starlet. Ita ce ko Corolla ce ko Starlet ce? Starlet. Eh, yawa mai ruwan zuma, ƙwarai da gaske. Lalle. Kwarai da gaske. To wannan shine na je kuma na gaya masa bayan na hau motar na je ya ganna a motar kuma sai ya shiga ciki ya ɗauko wasu kaya masu irin na sarauta ɗin nan kala huɗu, ya ce min wannan kuma ka dinga sawa. Sannan na uku ya ce min duk sanda na ganka kai rawani. Ya sa ga waɗannan suna ga duk sanda za ni wajen dokta sai na aje rawani na a cikin mota da alkyabba. Da ya gani sai ce ina rawanin ka ina alkyabba? Ka ce akramaka Allah, Allah ya taimake ka. To duk sanda za mu sai na ajiye, da yake ni ko bana son sa alkyabba da rawani kowane lokaci, sai ya bani alkyabba ya bani rawani, ina jin rawanin da dokta ya bani da alkyabba da hula ta sawa, kuma ya sha naɗa min rawanin ma. Akwai lokacin da ya sa ma Profesa Ahmad Murtala ya ce naɗa masa, suka naɗa mun. To da mun fito na fito in kwana biyu sai in cire abu na aji. To sai na barsa a mota, duk sanda za ni gurinsa sai in sa alkyabbar sai in naɗa rawanin. Na je sai ce haba ko kaifa, da na rabu da shi sai nan naɗe sai aji a mota. To dokta yana da waɗannan abubuwa masu ban sha'awa da san ɗalibai da san karatu. Haka lokacin da zan koma a Gombe da 'yan Gombe suka zo 98, suka ce suna son in fara tafsiri a Gombe. Da na ce to akwai mutum uku waɗanda sai an gansu tukunna an nemi shawararsu kafin na fara zuwa Gombe tafsiri, da Dr. Aminu Din Abubakar da Dr. Ahmad Biuke da Sheikh Abdulwahab. Na ce sai an yi shawara da waɗannan. Saboda haka sai da 'yan Gombe suka zo, suka je suka zauna da su tukunna suka ce sun amince, sannan na fara zuwa tafsiri Gombe a tsawon shekaru 20 da yanzu da nawa kenan, da uku ko da huɗu ko da uku kenan yanzu ina zuwa Gombe. To Allah ya ji kansa, ya yafe masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya karɓi kyakkyawar shaidar da ake bawa a kansa da haƙurin koyarwa, kuma Allah ya yafe maka kurakuransa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.